Sannan dafa'i na biyu, rangwangon karya maƙiya, rusa shirin a'ada'i, ruguje duk wani mutum da yake neman ka da sharri ko makirci, jawo hankalin jama'a gabar da yamma, kudu da arewa. To wannan sirri wanda duk ya yi shi, insha Allahu zai tarar da abin da muka faɗa, zai samu farin jini da ɗaukaka. To ana samun waɗannan sab'atu ashjarin, mutum zai samu sassaƙen gamji, sassaƙen ɓaure, sassaƙen ƙawuri, sassaƙen ɓaure, sassaƙen durumi, sassaƙen yandi, sassaƙen ceɗiya. Sai bayan mutum ya samu wannan, to sai ya zo ya samu tukunyar ƙasa sai ya jiƙa su. Idan ya jiƙa su a cikin wannan tukunyar ƙasan, zai karanta suratu Yusuf a ƙafa ɗaya, ya kalli gabar ya sa wannan tukunyar a gaba. Zai juya kudu ya kuma ya kalli arewa ya sa wannan tukunyar a gaba. Zai juya gabar ya kalli yamma ya karanta suratu Yusuf ɗaya ya sa wannan tukunyar a gaba. Zai juya arewa ya kalli kudu ya sa wannan tukunyar a gaba ya karanta suratu Yusuf ƙafa ɗaya. Amma duk ƙafa ɗayan idan an karanta, ana tofawa, sai mutum ya ambaci sunan shi, sai mutum ya ambaci sunan mahaifin shi. To shi wannan ruwan ana zuba shi da yawa ne a cikin tukunyar, ana shan shi ne tsawon kwana 7. Za a ɗebi wani sai a ɗebe shi a cikin kwano sai a zuba, wani kuma sai a bar shi a cikin tukunyar. To wanda aka zuba a ciki, wanda aka ɗiba a cikin kwanon, shi wannan ana wanka da shi ne. Mutum zai samu turare mai ƙamshi sai ya zuba. To insha Allahu in dai game da jama'a ne da ɗaukaka da karya sihiri ko tsafi, wannan sirri ko mahaukaci ne a bashi, bi iznillahi ta'ala za a ga abin da muka faɗa. Wannan sirrin shi ma sirri ne mai rai, kuma sirri ne na jan hankalin jama'a, kuma sirri ne na samun ɗaukaka da daraja da martaba. Don neman ƙarin bayani za a kira mu a 08130010609.